Yana daga cikin abin da nake wa'azi wa 'yan uwa mazauna Abuja shine gaskiya mutum duk ƙarancin lokaci ya riƙa neman inda zai riƙa sallan gawa. Na biyu, a samu wani tsari ko network da za a riƙa communicating to mutane in gawa ta zo, saboda wanda zai sallah a ce bayan azahar wuri kaza akwai sallan gawa. Wannan sadakatun jariya ne, mutane su yi creating koda wani group don a riƙa notifying mutane. Akwai alkhairi ga wanda kuke sallata in musulmi ne na ƙwarai, aka samu mutane 40 masu ikhlasi suka mar sallah suka roƙi cetonsa, Annabi ya ce tabbas Allah zai ba da cetonsa. So kaga a kenan akwai alkhairi gare shi, mu akwai alkhairi gare mu. Idan ka zo kai sallan ka juya, ladanka da kake samu dalilin sallan, Annabi ya ce ya kai kiratsi guda. Kiratsi girmansa kamar dutsen Uhudu na lada. Wani ibada za ka yi a wuni za ka tara ladan da ya kai dutsen Uhudu a girma a wuni ɗaya? Ka wuni akan WhatsApp kana ta dubawa, ka shiga Facebook, ka shiga Twitter, ina za ka samu wannan ladan? Amma wannan sallah kai ka samu, in ka raka shi makabarta, ladan Annabi ya ce kiratsi guda, kiratsin ya ce kamar dutsen Uhudu. Kawai ka yi sallan ku je abin da shi a dawo, a wunin ka samu ladan da ya kai dutsen Uhudu guda biyu. To kuma me kake nema a wunin? Ai ka ci riba. To akwai alkhairai da dama. Bayan wannan zai wa'astar da mu cewa fa duk daƙiƙancin mutum, yau mun sallaci ne, gobe mun yi wa wani, jibi mun yi wa wani, gata ba makawa ko wataran kai ɗin ko ni ko shi za a yi wa. Don ba zai ka zauna kaman aluja kai ta sallatan mutane kawai kai sai dai kai ba, dole wataran a sallace ka. Ai ba zai kullum a sama ba. Shi wanda ka sallata akwai wanda ya sallaci wani, watakila wataran shi liman ne ma, liman da ya tsaya ya limanci aka sallaci ga wataran shi za a kwantar a sallace shi. A bar sallar da babu iqama, babu kiran sallah, babu ruku'i, babu sujada, babu tahiyya a cikinta, a tsaye za a yi ta a kammala. Kai ka ai sallar ta daban ce, ai akwai magana a cikinta. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya.